Mummunar ambaliyar Mokwa da ta faru a jihar Neja ita ce ta yi sanadiyyar lalacewar gadar, ta kuma katse muhimmiyar hanyar sufuri a Najeriya. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince da fitar da Naira biliyan 16.7 ne domin sake gina gadar Mokwa, watanni bayan ambaliyar ruwa ta lalata ta a watan Mayu. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ne ya bayyana haka a ranar Asabar a garin Abakaliki, yayin da yake jagorantar tawagar gwamnatin tarayya a rangadin kwana 3 na duba manyan ayyuka da ake gudanarwa da kuma tattaunawa da al'umma a yankin kudu maso gabas. A cewarsa, wannan matakin ya nuna yadda gwamnatin Tinubu ke ɗaukar matsalolin gaggawa da muhimmanci, kamar yadda wata sanarwa da mai taimaka masa a harkokin yaɗa labarai Rabiu Ibrahim ya fitar. Sanarwar ta jaddada mahimmancin gadar wajen haɗa sassan ƙasar, musamman ganin yadda lalacewarta ta haifar da cunkoson motocin kaya da fasinja da durƙusar da harkokin kasuwanci a wasu yankunan. Idris ya kuma yaba wa matakin gaggawa da ma'aikatar ayyuka ta ɗauka bayan da Minista Dave Umahi ya tura ƙwararru domin bincike jim kaɗan bayan rushewar gadar. A nasa jawabin, Ministan Ayyuka Umahi ya bayyana cewa amincewar da shugaban ƙasa ya yi ga aikin Mokwa na daga cikin jerin sabbin ayyukan gina gadaje da gyaran hanyoyi a faɗin ƙasar. Ya jero ayyukan da suka haɗa da sake gina gadar da ambaliya ta wanke a Wukari, jihar Taraba, da gadar Lokoja, gyaran hanyar Afikpo da ta haɗa da Ebonyi da Abia da Imo, da gadar Flyover a Keffi, gadar Jebba a Kwara, gadoji bakwai a Edo da kuma wata gada a jihar Kebbi. DW Hausa, Fatima Aminu Dabo.
DW Hausa, Hausa, Hausa.